Rahmanir Rahim. Mata na babi na biyu. Da sauri ya sauko yana isa inda motar take. Matashi ne kamar shi dan zai ma iya fin sa gayu da ƙwalisa. "Assalamu alaikum," ya faɗa yana miƙa masa hannu. Tas Mustapha ya gane shi, hakan yasa bai miƙa masa hannun ba. Sai ƙoƙarin rufe murfin motarsa da yi. Bayan Ammar ya matsa yana kallon sa. Inna ce ta fito tana gyara ɗan kwalin kanta. Ganin Ammar tsaye saka ta dage ƙirji tana faɗin, "Mun shiga uku, me ka zo yi? Uban waye ya faɗa maka za ta yi tafiya da ka duro mana da yamma haka?" Shafa kansa yana tsugunna ya gaida ita. Bata amsa ba, ta ci gaba da faɗin, "Zara'u dai tafiya za ta yi. Allah Ubangiji ya bata ɗan Abuja." Zara'u da ke tsaye a ƙofar gidansu ta ƙarasa ƙarasowa ganin Ammar a wajen. Hango ta ya miƙe tsaye yana ƙarasawa inda take. "Zara, dan Allah kar ki tafi." Ɗauke kanta sai daga kallonsa tana ƙoƙarin barinsa a wajen. A gabanta ya tsaya yana maraice fuska ya ce, "Dan Allah Zara, yau na ga iya shege," cewar Inna tana ture shi da duka hannu biyu. Jan hannun Zara ta yi zuwa mota. "Ke Saude, buɗe," ta faɗa tana kallon Saude da ke harara Ammar. Buɗewa Zara front seat ta yi ta shiga tana hawaye, sannan ta rufo murfin motar. Ammar na gani Mustapha ya ja motar suka ban wajen da gudu. Ƙosawa yayi da kukanta don ta dame shi. Kiɗan ma da ke tashi a motar ba ta barin sa ya ji daidai. A dan hasale ce, "Ya isa mana." Da sauri ta haɗiye kukan da take dan kaɗan daga aiki yayi musu ya kwaɗe ta. Tsaki yayi kaɗan yana faɗin, "Mu je gida ki ce wa Ummi akan saurayi kike wannan kuka ta daka ki. Saurayin naki ma mummuna." Ita dai bata ce komai ba sai goge idanunta da take yi, amma hawayen sun ki tsayawa. "Please kwantar da hankalinki, life is full of challenges. Mostly aure da kika an yi shi, to idan kika bincika zaki ji ire-iren wannan. You are fine enough to find something better than him. Dan iska da shi, raina miki hankali ma yake yi da yake cewa auren dole za a yi masa. Ke kin taba ganin inda aka yi wa ƙato auren dole? Ai ko a wasan kwaikwayo ban taba gani ba. Ba zai iya buɗar baki ya ce baya so ba. Uban waye zai zo na masa da ita? Ke ƙyale namiji mugun munafiki ne." Ita dai bata ce masa komai ba, amma tana ta juya maganganunsa a zuciyarta. Ta wani fanni gaskiya yake faɗa mata, amma idan haka ne, me yasa Ammar zai shigo rayuwarta bayan ya san ba aurenta zai yi ba? Mustapha bai ƙara ce da ita komai ba. A traffic suka tsaya. Masu talla sai tallan kayan ciye-ciye suke musu. Duban sai mayar gare ta yana faɗin, "Zaki ci wani abu ne?" Kai ta girgiza a hankali alamar a'a. Taɓa baki yayi, sauke glass ƙasa ya siya abin da zai siya. Juyawa da Zara'u za ta yi ta ga motar Ammar. Zaro ido ta yi tana ƙarewa motar kallon. Da sauri ta sauke glass don ta ƙara tabbatarwa, saboda tinted glass is not clear sosai. Four eyes suka yi da shi. Mustapha bai lura ba, yana tuƙi don an ba da hannu. A sanye ta ɗaga glass ɗin sama tana kwanciya a jikin kujera. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Tafiyar 5 hours suka yi maimakon 6 saboda yadda Musi yake zuga gudu. 8 p.m. suka isa garin Abuja. Gidan da Musi ya tsaya yana hon gida ne mai kyau da tsari. Duk da cewa ba wani fankacece ba ne, amma ya haɗu don an tsara shi. Gateman ne ya buɗe gate ɗin sannan ya shiga. Har lokacin Zahra'u bata daina kallon mirror ba. "Sauka mana," ta ji ya faɗa da ƙarfi. A daburce ta fara cire seat belt ɗin. Ganin duk ya ruɗe ya saka shi faɗin, "Tsaya." Shi ya cire mata. Da sauri ta buɗe ƙofar motar ta fita tana kallon gate ɗin gidan. Gani sai gateman ya ƙi ƙarasa rufe gate ɗin, kamar dai magana yake yi da wani. Kasa tafiya ta yi, ta tsaya tana kallon ƙofar. "What are you staying at?" Kallon Musi ta yi, sai kuma ta juya ta fara tafiya. Shi ma bin bayan ta yayi zuwa cikin gidan. Shi ya fara shigowa falon gidan sannan ita sai ragubewa take kamar wata munafuka. "Off, akwai kayanki a mota ko?" Cewar Musi yana mai da duban sa gare ta. "Bari na je na ɗauko," ta faɗa da sauri tana fita ba tare da ta jira cewarsa ba. Ummi da ke zaune a falo tana kallon ta ce, "Amma kun yi sauri." Shafa kansa yana murmushi baya ce, "Ya ba go slow sosai. Ina su Farida?" "Ai Farida na garden tana zance, ita kuma Zainab tana upstairs tana karatu. Ka san an fara ne ko?" "Ok, idan Farida ta shigo ta kawo min abinci ɗakina." Daga haka ya wuce upstairs. Zara'u na fita da ta nufi gate. Kallon mai gadi ta ce, "Waye kuke magana da shi ɗazu?" "Hajiya, wani ne wai wajen Oga Mustapha ya zo, kuma na san ƙarya ne, saboda a ce wajen sa ya zo ai da ya gan shi, don kusan tare suka iso. Gashi dai ba da kamala, amma ga dukkan alamu bai da gaskiya." Bata ce komai ba ta buɗe gate ɗin gidan ta leƙa tsaye ta gan shi jikin mota yana latsa wayarsa. Har fitowa ta yi, ƙarar ƙofar da ya ji ya saka shi ɗagowa yana kallon wajen. Kasa ƙarasawa ta yi sai kallon sa kawai da take yi. Ajiyar zuciya ya sauke don har yayi deciding ya tafi gobe da safe kafin ya wuce Kano sai ya dawo. Shi ya ƙarasa inda take. Hannunsa ya janyo ta ƙarasa fitowa daga cikin gidan, sannan ya rufo ƙofar gidan. Kwance hannunta sai tana juya masa baya. "Zara," ya kira sunanta yana jan haɗin. Ƙarshe runtse idanunta sai kaɗan don har cikin zuciyarta ta ji yadda ya kira sunan. "Please ki kalle ni, we don't have much time. Na san yanzu za a fara kiran ki." Bata ce da shi komai ba kuma bata yarda ta juyo ba. Shi ya dawo gabanta yana kallon fuskar ta ya ce, "Me yasa kika zaɓi tafiya ki bar ni?" "Ham," ta faɗa ba tare da ta ɗora da wata kalmar ba. "Okay, ba za ki yi magana ba?" Shiru ta yi dan haushi ma yake bata. Amma.
Musamman idan tuna da maganar Yaya Misty ta ɗazu. Zara, dan Allah karki negative thinking a kaina. Wallahi ina ƙaunar ki kuma ban shigo rayuwarki don na cutar da ke ba. Ni ban san da zancen auren nan ba, just 2 week baya mami take sanar da ni. Wallahi Zara, bana son Bilkisu banda son ƴan uwantaka. Bana yi mata wani son. Ke ce zaɓi na, ke ce wadda zuciyata ta zaɓa abokiyar rayuwa. Dan ta yarda kuma ta amince ki zama kowa a gare ta. Me yasa zan cutar da ke? Ina da ƙanne, ga Maryam, Fa'iza da Fatima. Duk wadda aka yi wa a cikin su ba zan ji daɗi ba. Wannan duniyar da ka aikata alkhairi ma ya ka ƙare, ballantana a ce akasin haka. Hawaye na zuba idan ta ce, "What not ka ce baka so? If it was me, I will definitely speak my mind, Ammar. I won't let anyone steal away my happiness. Why don't you do the same?" Murmushi ya sauke yana kallon ta cike da sautayinta. Ba za ta taɓa gane halin da yake ciki ba. He can't joke with his mom and he can choose her happiness over his mother's happiness. Bata tsammani ba ta ji yayi hugging ɗinta, hug ɗin da ake kira tight hug. Rintsa idanunta idan baya so ƙwallon da ke shirin taruwa taro. Kuka Zara ta fashe da shi, zuciyarta na zafi. She dearly love him kuma tana kishinsa sosai. How could she bear it? Ta yaya za ta iya jure jin Ammar yayi aure? "Zara, please," ya faɗa, whispering in his ears. Haɗiye kukan ta yi babu shiri. "I'm sorry Zara, umarnin mami ne, ba zan iya tsallakewa ba. Ba wai dan bana ƙaunar ki ba, but I'll surely come back for you, I promise." Hawaye masu zafi ne suka zubo mata. Sakin ta yana kallon ta, tears ɗin da ke fuskar ta ya fara wiping yana cewa, "Ki daina kuka dan Allah." "Okay," ta faɗa, wasu hawayen na zubowa. Sake hugging ɗin ta yana ji kamar kar a raba su. Shi kaɗai ya san yadda yake ji akan Zara. Nobody will never ever understand his pain. Amma Allah na gani kuma ya san he won't leave him like this. "I love you," ya furta mata a kunne yana sakinta. Bata iya kallon sa ba dan jikinta duk yayi sanyi. "Saude ta ce min an siyar da wayarki kuma ina so mu dinga magana. Ga wannan wayar, akwai layi me and you a ciki." Kallon Samsung Ultra 20 ɗin ta ce, "Wannan ba wayar ka bace, tawa ce. Zan siyo wata, banda wata wayar da zan baki a yanzu. Kuma na san Lil Mom ɗinki ba za ta bari kina fitowa ba. Take care please, kuma promise me ba za ki kula kowa ba." Shiru sai tana kallon wayar ke miƙo mata. Ta lokacin bata karɓa ba. "Please Zara." "Okay," ta faɗa a sanyi. "Kin yi alƙawari?" ya sake faɗa. "Eh." Murmushi yayi sannan ya saka mata wayar a hannunta ya ce, "Zan dinga kiran ki. Take care please." Kai kawai ta ɗaga masa. Gida ta shiga, shi kuma ya nufi motarsa. A da daddaren nan zai ɗauki hanyar Kano. Ko ƙarasa wajen motar Musti bata yi ba ta ga Ummi ta fito tana faɗin, "Wai ko guduwa ta yi ne?" Goge idanunta sai ta ƙarasa wajen tana faɗin, "A'a, kasa buɗe motar ne." Daga sama har ƙasa Ummi ke kallon ta kafin kuma ta ce, "Shine kika ɗauki wannan uban mintuna haka saboda sakarci? Me wannan a hannunki yake ƙyalli?" Ta ƙara shi magana tana kallon hannunta inda bayan wayar da Ammar ya bata ne yake da shining kasancewar babu cover. "Cover waya ce," ta faɗa tana ƙoƙarin miƙa mata. "A'a, riƙe kayanki mu je na buɗe miki motar ƴar ƙauye." Zara'u bata ce komai ba ta bayan ta. Ummi ta yi tunanin ya kulle motar amma ta je ta a buɗe. Ƙaramin tsaki ta yi tana faɗin, "Ashe ko key bai sa ba." Ita dai Zara bata ce komai ba. Boot Ummi ta buɗe, ita kuma ta ciro kayayyakinta. A falo ta tarar da Farida, Zainab har da Ummi. "Thank God za mu huta da wanke-wanke," cewar Farida har da tafa hannuwa. "Sarkin aiki ta zo. Ai Zara'u ba ta gajiya, 'yar albarka," Ummi ta faɗa tana murmushi. Ita ma Zara'u murmushi ta yi kaɗan tana tsugunna ta gaida Ummi. Bayan sun gaisa ta kalli Zainab ta ce, "Kai mata kayan ta can ɗakin," ta faɗa tana nuna ɗakin da ke ƙasa gaban ƙofar kicin kaɗan. Tashi Zara'u ta yi ta bi bayan ta tare da kayanta dan babu wanda Zainab ɗin ta ɗauka a ciki. Katifa ce kawai a ɗakin. Godiya ta yi mata sannan ta ajiye kayanta daga gefe. Tana kallon ɗakin da sanyi ya kama tiles ɗin ƙasa har bango duk da cewa fenti ne. Bata daɗe a ciki ba Zainab ta shigo tana ajiye mata filo da bedsheet da duvet. Godiya ta yi mata, bata amsa ba ta fice. Tana cikin shimfiɗa zanin gado wayar da Ammar ya bata ta fara ringing. Da sauri ta ɗauka don kan ringing ɗin ta yi yawa. "Kin kwanta ne?" Ta ji ya faɗa daga ɗaya ɓangaren. "A'a, yanzu dai zan kwanta." "Okay, kar ki manta idan kin tashi sallar dare ki yi mana addu'a, kin ji ko?" A hankali ta ce, "To, okay, good night. Amma ke ce baka zo da wata wayar ba?" Tana ji yayi murmushi mai sauti kafin ya ce, "Wannan ƙarama ce kuma ina so mu dinga chat and video call." Da ta amsa tana katse wayar sannan ta saka ta a silent. Kusan 3 a.m. ya shigo gida, babu kowa a falon.
Gidan fitilu ma duk an kashe, banda fitilar da ke dining area wadda ta ɗan hasko falon. Ɗakin sai wuce bathroom ya shiga yana sakarwa kansa ruwan sanyi. A duk lokacin da ya spending time da Zara yana samun kansa cikin nishaɗi ne. Har yanzu bai daina jin ɗumin jikinta a tare da shi ba. Ruwan ya daɗe yana zuba a jikinsa sannan ya kashe yana ɗaura tawul a waist ɗinsa. Alwala ya sannan ya fito, bai kwanta ba sai da ya sallar asuba. Cikin duvet ya shiga yana jin zuciyarsa cikin nishaɗi. Nan da nan bacci ya ɗauke shi. Tun daren jiya mami ke kiran wayarsa amma switch off. Ranta matuƙar ɓaci yake. Umar na kwance yana sharar bacci ya ji wayarsa ta fara ringing. Ganin mami ke kiransa ya sa shi ɗan runtse ido dan ya san ba zai wuce zaman Ammar ba. Tun kafin ya yi sallama ta fara faɗin, "Ammar a gidanku ya kwana?" Shafa sajen sai yana faɗin, "Eh mami, amma ɗin wulaƙanci ba zai iya kira na ya sanar da ni ba? Ba shi wayar." Zaro ido Umar ya kafin kuma ya ce ya shiga toilet, idan ya fito ka ce ya kira ni. Daga haka ta katse wayar. Da sauri Umar ya shiga kiran layin Ammar amma a kashe. Kashe wayar sai ya ajiye dan baya son faɗin mami. Sai 11 sannan Ammar ya tashi daga bacci. Wanka ya shirya cikin shirt da wando, yayi kyau sosai. ATM da makullin mota ya ɗauka yana fitowa daga ɗakin. Fatima ya gani zaune a falo tana tsifa. Wani kallo ya mata yana haɗe fuska. Ya ce, "Ban hana ku tsifa kai a falo ba? Duk girman cikin ɗakin ku ba za ku yi tsifa a ciki ba sai kun zo falo." A tsorace ta rufe gashinta don ta yi zaton baya gidan kamar yadda ta ji mami ta faɗa ɗazu. Tsaki yayi yana nufar ɗakin mami. Tsaye ya ganta a gaban closet tana fito da atamfofi wanda ba ɗinka ba. "Mami, ina kwana?" Kallonsa ta tsaya yi fuska a tsuke ta ce, "Me ya hana ka zuwa wajen biki jiya?" "Ciwon kai," ya faɗa in short. Ta san ƙarya yake amma ta rabu da shi ta ci gaba da abin da take yi. Tashi ya fice daga ɗakin. Banki ya nufa ta account ɗin gidan ya tura wa mami kuɗin event ɗin dan maganar gaskiya ba zai iya kashe wannan kuɗin ba akan auren biki. Lefen ma da yake haɗawa dan babu yadda ya iya da mami ne. Gidan su Umar ya wuce. A falo ya tarar da Umar ɗin yana kallo. Zama ya a kujera da ke kusa da shi yana fuskar da iska. "A ina ka kwana jiya?" Umar ya faɗa yana masa wani kallo. "Hajiya babba ba ta nan ne?" Ƙaramin tsaki Umar yana faɗin, "Ina tambayar ka kana tambaya ta." Dariya yayi kaɗan yana cewa, "Easy man, a gida na kwana wallahi. Yauwa, ina so ka ce wa friend ɗinka ya kawo min waya irin waccan wanda ya kawo min 2 weeks back." "Me za ka yi da waya? Ko dai Bilki za ka siyawa?" Wani kallon tara saura kwata Ammar ya yi masa sannan ya ce, "Idan ina zancen arziki ka daina sako min zancen yarinyar nan." Okay. Bayan sun fito wajen abokin Umar suka fara zuwa. Wayar ya karɓa ya payment sannan suka biya wajen kafinta, tare da kafintan suka je gidan Ammar ɗin. Duplex ne mai ɗan ƙaran kyau wanda ya gina musamman dan shi da Zara. Gaba ɗaya tsarin gidan irin na Turai ne, har equipment ɗin da yake ciki. Ba su ɗau lokaci ba aka gyara komai. A nan gidan ya jona cajin wayarsa. Umar kuwa duba gidan ya tafi dan ya kwana biyu bai zo ba. Sai bayan la'asar suka baro gidan. "Kaga idan daidai na mata biyu," Umar ya faɗa yana kallon sa. "Ya mata su za su iya zama amma ba zan iya haɗa Bilkisu da Zara ba." "Me kake nufi?" Cewa Umar yana kallon sa. "Abin da ka ji mana. Na saka Bilkisu a sabon gida ma ballantana Zara, ita ma nata daban zan gina mata insha Allah." Murmushi Umar yana kallon ɗan uwan nashi ya ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi." Da amin, Ammar ya amsa yana ci gaba da tuƙinsa. A can gidansu kuwa Anti Sadiya ce da Mami a ɗaki suna ta zuba kayan cikin akwatunan da ke gabansu. "Wai ni kuwa yaya Ammaru ya turo da kuɗin event ɗin nan kuwa? Ba dolensa ba ma, yanzu ma jira nake dawo na ji dalilin da ya hana shi zuwa wajen Bilkin," cewar Mami tana kallon Sadiya. "Gaskiya dai dan ba mu gan shi ba, da a ce ma shi zan jira ai da ba a fara gyara min ya ba. 300,000 na biya matar kuɗin gyaran jiki sati 2 kawai. Kin san 'yar Sudan ce matar, ta iya sosai. Ko bikin su Fatima ne ya tashi isa za ta yi musu har ƙunshi da kitso. Duk yana cikin kuɗin. Kar ki so ki ga yadda Bilki ta dawo kamar Balarabiya. Dama ga ta fara." Murmushi mami ce tana kallon ƙanwarta ta ce, "Ai na san ma dole ya so ta idan aka yi auren nan. Yarinya dai babu abin da ta rasa kyau daidai sai dai a ce masha Allah, dan duk ta fi su Maryam kyau. Wannan farin farin da ke ruɗar samarin yanzu gashi Allah ya bata jajir da ita. Ni wallahi ban gama abin da ya gani jikin waccan bakar yarinya ba. Shegiya mummuna da ita kamar ta kashin jaki, baki kamar na tsuntsu. Bilki ce dama daidai da shi, jinin Larabawa tunda dai babanta dan Sudan ne, ai Balarabe ne." Dariya Anti Sadiya ta yi tana kallon yayarta ta ce, "Ai ko dai." Mami bata kai ga yin magana ba amma ya shigo yana yin sallama kansa a ƙasa. Ganin Anti Sadiya a ɗakin ya saka shi tsuke fuska, yana tsugunna ya gaida su. Anti Sadiya ce kawai ta amsa tana faɗin, "Ango ka sha ƙamshi." Bai ce da ita komai bai mai da dubansa ga maminsa ya ce, "Za a iya fara jera." Da kaka miƙe zai fice ya ji maminsa ta ce, "Ba zan ƙara maimaita kaina ba."
Ba Ammar ya gane me take nufi, a hankali ya ce, "Sorry, mami." Daga haka ya fita. Maryam ya gani a falo tana raba wasu materials. "Wannan kayan waye?" ya faɗa yana kallon gowns ɗin da ke ninkewa don ta gama warewa kowa nashi. "Kayan mu ne, ni, Fatima da Fa'iza na dina." Ƙaramin tsaki yayi wuce bedroom ɗinsa. Shi ko ɗinkin ma bai yi ba kuma ba zai yi ba. Layi Zara ya fara kira, layin dai by now ta yi shirin kwanciya. He pity her dan ƙanwar mamanta ta iya loda mata aiki kamar ta samu maid. Har ta gama ringing bata ɗauka ba. Sake kira yayi lokacin Zara ta fito daga wanka. Tun safe bata samu ta yi ba saboda aiki. Hasken wayar ta gani, bata ɗauka ba duk da ta san shi ne. Riga mara nauyi ta saka ta kwanta. Lokacin ta samu damar danne danne a wayar, babu abin da ya goge, komai nashi yana kai. Call picture da chat ɗinsa. Wani kiran ne ya sake shigowa, sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗauka. Tana yin shiru. "Zara." "Mhm," ta faɗa can ƙasa. "Ya kike?" "Da lafiya," ta amsa tare da ƙara cewa bata ƙara cewa komai ba. "Zan kira ki video call yanzu. Please." Da okay ta amsa masa tana katse wayar. Kashewar sai gaba ɗaya ta ajiye ta gefen ta kwanta tana lumshe idanunta. To masu sauraro, za mu dakata.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.